Jama'a, salamu alaikum. Ga na sake dawowa akan wani guntun clip da na ga tsohon kwamishina na security na jihar Zamfara ya yi magana. Alhamdulillahi, da'awar da nike yi akan cewa zan je in ba da shaida kan abubuwan da Malam Murtala ya faɗi, babu abu ɗaya da ya ƙaryata, ya tabbatar da su, ya tabbatar kuma ni da ni aka yi. To alhamdulillahi. Amma mutane ba dabbobi ba ne, kuma ana so a kau da hankalin mutane ya nuna musu cewa da sunan sulhu ne. Wani irin sulhu za a zo a yi a ɗauki kuɗi a ba ɗan ta'adda naira miliyan 88? Ni Musa, billahi la ilaha illa huwa, ni na kai su. A ɗauki naira miliyan 88 a kai ma 'yan ta'adda a sawo shanu a kan naira 140,000 40. Kuɗin goro komi girman sa naira 140,000. Duk maslaha ce. Sannan shanun nan an san duk sa irin wannan a ce naira 140,000. Don Allah yanzu da wanda ya sato sa da wanda ya sai shi naira 140,000, don Allah wane ne ɓarawo? An sayi kuɗin da aka ba su fa. Sannan maslaha ce. Billahi la ilaha illa mai girma gwamna wanda ni aiki ƙarƙashin sa, shi ya ban dama ina gidana Sokoto, ya ce ya yi maganar Turji in je in ɗauko mai Turji. Na kira Moyi Sidi na ce yi maganar Turji ya fito, ya zo Shinkafi muka ɗauko shi muka kawo shi Government House. Billahi la ilaha illa gwamna ya sabin ɗine ya samai abinci. Duk wannan abubuwan da ake yi ana yin su ne don al'umma. Ni ban kai ga maganar akan ni abin da ake nema na ba. Da ya kawo shi aka kawo shi Government House, kuɗin da aka bashi naira miliyan 30, duk maslaha ce. Mutane ba dabbobi ba ne. Don haka wannan ana magana ne akan ni in na yi laifi ko menene ba ruwanku, a je dai duk abin da za a yi a yi. Amma wannan abin da ya shahi in dai wallahi Malam Murtala zai je kotu, wallahi tallahi zan je. Duk wanda ya san sunana, in ka shiga YouTube yanzu ka duba sunana ka rubuta Malam Murtala, za ka ga sunana. Duk wanda ya ji sunana arewacin Najeriya ga Malam Murtala ya kai shi. Duk abin da zai shi ma ya je ya yi. Amma ni abin da nake roƙo kan wannan abin da ya shahi al'umma, wallahi a kansa zan je in ba da shaida kotu. Kuma abin da ma Malam Murtala bai sani ba, in na zo kotu wallahi zan haɗe shi, kuma zan ɗauko evidence da hujja, in na voice ne in ba da shi a gaban kotu. Wallahi duk abin da nisan an yi tsakanina ga Allah sai na faɗe shi. Lokaci yayi wanda za a nemi mu al'umma mafita, kuma wallahi tallahi ba abin da nika tsoro. Abu na ƙarshe da nake so in yi magana, kwamishina, ka yi magana akan cewa Dauda ke ɗaukar nauyina ko kuma Dauda ke tura ni ko gidan gwamnati aka yi wannan bidiyon. Billahi la ilaha illa huwa ban da alaƙa da Dauda ko wani ɗan gwamnatin Dauda. Billahi la ilaha illa tun da muka bar gwamnati ta Bello Matawalle, wallahi summa tallahi ban sake shiga gidan gwamnatin Zamfara ba.